Allah ya maimaita ka kiyayi biye ma son zuciyar waɗanda suke rayuwa ba bisa shari'a ba. Allah ya ce, falidhalika fadu'u, saboda haka ka yi da'awa, wastaqim, kuma ka tsaya car akan addini da da'awarka, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka, wala tattabi ahwa'ahum. Allah ce kar ka bi soye-soyen zuciyansu. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin, ka ce na yi imani da duk abin da Allah ya saukar na littattafai da ya saukar wa manzanninsa. Wa umirtu li a'dila bainakum, sannan an umurce ni na yi adalci a tsakaninku. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine ubangijina kuma shine Ubangijinku. Lana a amaluna wa lakum a amalukum, ayyukana yana gare ni. Lana a amaluna, ayyukanmu yana gare mu, mu da muka yi imani. Wa lakum a amalukum, kuma da kuka kafirce ayyukan kuna gare ku. Duk wanda ya aikata abin da ya aikata, to sakamakon aikinsa shi ta shafa. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, la hujjata bainana wa bainakum, ay la khusumata bainana wa bainakum. Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Duk nisan tafiya akwai ran da Allah zai hada tsakaninmu, makoma zuwa gare shi take. To ana bukatan tsayuwan daka, wato duk lokacin da kake rayuwa a matsayinka na musulmi, ka zam a farke, ka zam a farke. Ko mutuwa kar ka yadda ta maka ɗauka a rafkane, wato ka zam kana ankare da ita in ma za ta ɗauke ka. Kar sai ka rafkana ta zo ta ɗauke ka. Galibi wadda ake ɗaukansa a rafkana baya dacewa. Jama'a mun fahimta? Ka zam akan tsayuwar daka bisa abin da ya shafi addininka da riko da addininka. Falidhalika fad'u wastaqim kama umirta, ka tsaya car kamar yadda aka umurce ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa cikin hadisi, hadisin Abu Huraira, al-Imam Muslim ya fidda hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, badiru bil a'mal fitanan ka qit'il laylil muslim, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, badiru bil a'mal, ku yi gaugawa wajen aikata ayyukan alkhairi, ma'ana ku riƙe ayyukan alkhairi, ku yi gaugawa ku tsayu akan ayyukan alkhairi. Annabi sai ya ce fitanan ka qit'il lailil muslim. Annabi ya ce ga waɗansu fitintinu sun taso kamar wani yankin dare mai duhu, duk wadda fitinar ta iso kansa ko ya ɗaga hannunsa ba zai gani ba. Me zai ba da kariya wa mutum a lokacin waɗannan fitintinu? Annabi ya ce ka yi ƙoƙari ka yi makanka turke da ayyukan alkhairi, imani da ayyukan alkhairi, kafin waɗannan fitintinu su iso inda kai kake. Fitanan ka kit'in lailil muslim, annabi ya ce fitintinu ne kamar wani yankin dare mai duhu, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Annabi ya ce idan fitintunun suka iso, mutum zai wayi gari yana mumini, annabi ya ce za a yi marece da shi ya zama kafiri. Za a wayi gari yana mumini, ba fa musulmi kawai ba, yana mumini mumini, amma marece zai shigo, yamma zai shigo, ya zama kafiri. Au yumsi mu'minan, annabi ya ce ko kuma za a yi marece da shi yana mumini, mumini fa, mumini, wa yusbihu kafiran, amma zai wayi gari ya zama kafiri. Kamar wani ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mishi to me zai faru a lokacin? Annabi ya ce ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, zai sai da addininsa ne da wani jin daɗin rayuwar duniya. Zai haƙura da addininsa, zai sai da addinin saboda jin daɗin rayuwar duniya, wani mata'i, wani abu da zai bijiro a rayuwar duniya. Wani yakan sai da addininsa ne a hidimar tsafe-tsafe. Duk wanda ya shiga hidimar tsafi, duk wanda ya shiga hidimar tsafi, ya sai da lahirarsa, ya sai da lahirarsa.